Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Mai taken Labarina. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a labarinmu na farko inda muka ji Mashkura ta tura wa Awwal saƙo ta text cewa ya taimaka ya hau online, tana buƙatar sa online, yayin da shi kuma ya ƙi kula ta, har dai ta kira shi tana roƙonsa akan ya taimaka ya hau, yanzu ta farka daga bacci tana so ya taya ta hira. To a nan muka dakata, yanzu kuma zan ɗora. Cikin ƙunar rai na mayan mata da faɗin, wato ni ba ni da wani amfani a wajenki face na ringa taya ki hira ina ɗebe miki kewa da zarar abokiyar badakalarki ta tafi ko tana bacci ko? Kawai sai ji ne ta tuntsire da dariya. He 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 he, kai Awwal, ka cika zargi wallahi. Wai kai waye faɗa maka lesbian muke yi ne? Kawai dai jiyan ne ban yi bacci da wuri ba, saboda wallahi mun au saboda na yi kallo da yawa ne. Ta ƙarasa jawabin da sheƙe wata dariya mai cike da jin daɗi da kuma izgili. Lokaci ɗaya na ji ƙirjina yana tafarfasa, idanuna suka yi jajawur, muryata ta canza ta yadda da kaji ta za ka san cewa ina cikin ɓacin rai mabayyani. Hello Awwal, ya kai shiru? Kai fa muskili ne wallahi, sai a yi taimaka magana kana jin mutane, kai shiru. Ni kuma ina da surutu fa gaskiya Awwal, ta faɗa muryarta cikin wani yanayi irin na 'yan maye. Cikin wata murya mai kauri a bar razanarwa na fara da faɗin, Mashkura, lokacin rabuwata da ke ya zo, tunda har za ki aikata laifi kuma ki zo kina faɗa min kuma kina jin daɗi a ranki. Na ja na tsaya da ci gaba da yin maganar saboda ji nake tamkar zan yi ihu saboda tsabar fusata. Haba Awwal ɗina, ka yi haƙuri, ka ji? Allah ina son ka, don in banda ina son ka da wallahi tuni na ɗau mataki akan yadda kake hantarata da faɗa min duk kalmar da kaga dama. Amma ka yi haƙuri ka ji? Kuma kai ne namiji na farko, kai ba ma namiji kawai ba, kai ne mutum na farko da na taɓa bawa haƙuri a rayuwata wallahi. Ko na baka basma ɗina ku gaisa ne? Ta ƙara shi da wata dariya mai tsiwa. Tuni na katse kiran nata saboda na fahimci gab nake da na fara cusa mata zagi. Na mayar da wayata na sa caji, zuciyata cike da ƙunar rai. Ina ajiye wayar sai ga kiranta ya kuma shigowa. Ban ɗaga kiran ba, haka ita ma bata haƙura ba. Aƙalla sai da ta kira ya kai sau uku sannan na ɗaga kiran. Awwal, in kake wulaƙantawa ko? Don kaga ina son ka ko? Na katse kiran a karo na biyu domin kuwa tambaya ta bata da amsa a wajena. Can sai na ji ƙara a wayata, wato alamar saƙon text ne ya shigo. Kamar yadda na yi tunani hakan ce ta kasance, domin saƙonta ne na text kamar haka: wallahi Awwal, na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni. Ni ba wulaƙantacciya ba ce, don haka ba ka isa ka wulaƙanta ni ba. Bayan na karanta sai na mayar da wayar domin ci gaba da caji na. Jim kaɗan sai na kuma jin ƙara alamun saƙon text ya kuma shigowa. Awwal, don girman Allah kawo online kaji? Haba Awwal ɗina. Cewa don girman Allah da ta yi shine ya sa na cire wayar daga cajin na zauna domin hawa online ɗin. Saƙon da ta turo min ta text su ne dai ta tura ta WhatsApp ɗin, don haka ban tanka mata ba. Can sai ta fara da, hello Awwal, ka yi min magana mana, haba. A karo na uku na amsa da faɗin, me yake so na ce miki? Ta amsa da faɗin, Awwal kenan, dan Allah ka turo min labarai yanzu kaji.
Cikin sauri na mayar mata da faɗin, wato ni aiki na a tare da ke kawai na nishaɗantar da ke ko? To wallahi ba zan turo miki labarin ba, tunda ba kya tsoron Allahnki. Na ɗauka za ta ɗau zafi, sai naga ta amsa da, "To shikenan Awwal, ba damuwa, tunda ba za ka turo min ba." Haka muka rabu a wannan daren. Har kusan ɗayan dare ina ta juye-juye, na kasa bacci saboda tsabar tunani. Ba abin da yake ɓata mara sai idan na tuna yadda take faɗa mun sun yi kaza da kaza, kuma tana faɗa tana dariya. Don haka da zarar na tuno, sai na ji wani abu ya zo ya tokare min a ƙahon zuciya. Gashi ta sa na zama tamkar wani mai wulaƙanci, mai wulaƙanta mutane a WhatsApp, saboda da zarar na hau online to duk lokacinta ne, saboda dama ita take nema na. Da na hau, dama ita take nema na, da na hau to lokacinta ne kawai. Mutane da yawa daga cikin abokaina sun fara ƙorafin cewa AIA ya canza ba kamar da ba, saboda ba na amsa musu maganganunsu kamar yadda na saba. Da safe ban samu na hau da wuri ba saboda rashin isasshen barci da ban yi ba a daren jiya. Hatta wayata ma da nake kira ko amsa kira da ita ta kasance a rufe ne har wajen ɗaya saura. Lokacin da na kunna wayata, saƙon text ɗin kamfanin Etisalat na fara gani, sun turo min adadin lambobin da suka kira ni, suka kira lambata a lokacin waya tana rufe. Ban yi mamaki ba, domin kusan duk ita ce ta yi yunƙurin kirana. Haba mai, ya ka share na haka don Allah? Duk ka share na haka don Allah, duk ka sa min kewarka. Hello Awwal, ba dai fushi kake yi da ni ba? Waɗannan mabambantan saƙonnin nata ne na text na yi karo da su lokacin da na hau online. Tana online abinta, don haka tana gani na sai ta fara da salam. Bayan na amsa mata sai ta ɗora da faɗin, yanzu yanzu Mashakura. Bayan na amsa mata sai na ɗora da faɗin, yanzu Mashakura, ba za ki ji tsoron Allahnki ki daina abin da kike ba? Ki sani fa mutuwa ake. Yanzu ki duba yadda kika ce min wani kakanki ya mutu, kuma duk da tarin dukiyarsa. Ko kin san cewa Allah jibgarki zai yi matuƙar ba ki daina kusanta yarinyar nan ba? To sayanki nake ji wallahi. Ganin kin san barna kike aikatawa amma har murna kike yi. Haka na tura mata dogon sharhi. Bayan ɗan gajeren lokaci sai ga amsarta: Awwal, wallahi na sani, ka yi haƙuri, wallahi zan daina, kaji? Ganin ta fara sakowa sai na ci gaba da ƙoƙarin jawo ta jikina ta yadda za mu shaƙu da juna, tunda har ina sa ta ko hana ta yin wani abu. Amma yaushe ke tunanin saka ɗan denawar? Ki sani fa mutuwa ba ta sallama, za ki iya kwanciya barci daga haka ki wuce lahira. Ki ji tsoron Allahnki wallahi tun kafin lokaci ya ƙure. Wannan jin daɗin da kike yi lokacin da kuke aikata ɓarnar, to wallahi da sannu zai zama uquba a tare da ki. Kuma wata matsala da za ta riske ki nan gaba ita ce ba za ki taɓa son yin aure ba, saboda kin saba da mace 'yar uwarki. Ko da kin yi aure to dole a rabu da ke, saboda ba za ki ji daɗin auren ba. Kin ga kenan ki rayuwarki ta tashi a banza da wofi kenan. Wannan karan ma sai da aka ɗan ɗau lokaci sannan ta turo da amsa. Hakan baya rasa nasaba da ɗan yawan rubutun da na yi. Na shiga uku na wallahi Awwal, na daina daga yau, na daina wallahi Awwal, na tsani rayuwata wallahi, ka cire min so da ƙaunar Basma. Ganin na fara yin nasara a tare da ita, sai na nemi na san ta yaya suke haɗuwa da Basma. Wai shin Mama Shukura, ta yaya kuka fara aikata wannan aikin wofin ne? Kuma ya kuke da juna ke da Basma?
Cikin sauri sai ga amsa ta: "Wallahi Awwal, a wajen bikin birthday ɗin wata ƙawata a Abuja muka haɗu. Muna haɗuwa, bayan mun gaisa, wato bayan mun gama tiƙar rawa, sai ta bani kyautar apple. To ni dai daga cikin wannan apple ɗin sai ganin mu kawai, daga cin wannan apple ɗin sai ganin mu nayi muna lesbian. Wallahi gashi ta shiga raina saboda yadda take gamsar da ni. Hakan ce ta sa ni da ita muke yi wa juna alƙawari ba za mu yi aure ba har abada. Komai nawa yana wajen ta wallahi, kama daga kan wayata zuwa ATM card ɗina da wayata, duk suna wajenta. Duk wanda ya kira ni sai ta duba, idan namiji ne to ba za ta bani ba don gudun kada na yi saurayi. Haka ma ATM ɗina yana wajenta, sai abin da ta ga damar cira. Wallahi wannan wayar ma da nake chatting da kai bata san na siye ta ba wallahi. Time ɗin tana USA na siya, da ta sani wallahi da tuni ta ƙwace saboda yadda take kishi na." Daram na ji zuciyata tana so ta buga saboda jin maganar wata iriya. Wato lalle wannan ko a lesbian ɗin ma kun gama zama ƙwari kenan, tunda kuna yin mu'amala tamkar ta mata da miji. To wai tsaya ma, ita Basma ɗin ba ta da gidan uba ne da za ta tare a gidanku? Kuma me yasa iyayenki ba sa bibiya halin da yake ciki a koda yaushe? Amsa ɗaya ta iya amsa min, wato Basma suna da gida mana, ita a Abuja take, unguwarmu kusan ɗaya, kuma ita tana gidan wata antinta ce. Ban damu da sai na ji ɗaya amsar tambayar ba, saboda hakan tamkar nuna mata ne cewa iyayenta ba su san abin da 'ya'yan suke aikatawa. To abin da nake so ya ke Mashkura shine ki kore ta daga yau, ki ƙwace komai naki da ke wajenta. Kuma wallahi in har daga sai ki kina so na, to kada ki ƙara kaiwa wata jikinki tana taɓawa kina jin daɗi. Ba yadda za a yi na auri 'yan lesbian tana aikatawa ba tare da ta daina ba. Nan da nan sai ga saƙonta: "Wallahi Awwal, na daina, za ka iya aure na Awwal, don Allah?" Na ba ta amsa da: "Me zai hana in har za ki daina mu'amala da wannan tsinanniyar ƙawar taki? Wallahi na daina." "Tom Awwal," ta faɗa cikin ƙwarin gwiwa. "To yau kada ku kwanta tare. Yanzu tana ina?" Ta amsa daga ta can a ɗakina tana bacci. Na ce, "To kada ki kuma sakar mata fuska balle har ta taɓa jikinki." Ta ce, "Tom Awwal ɗina." Haka na kasance da ita a wannan ranar cikin jin daɗi, domin tabbas ta fara gane kuskurenta. Can bayan mun rabu na je sallah na dawo, sai ta ce min ga Basma nan ta fito, ta tashi daga barcin, amma ko kallon ta ban yi ba, kuma wallahi fuskata a ɗaure. Ta tambaye ni lafiya, ni kuma na daka mata harara. Wani irin jin daɗi na yi a raina saboda jin wannan labarin. Lokaci ɗaya na ji ta kuma shiga raina da kyau. Mashakura, ashe da gasken kina so na kenan. Na aika mata da saƙon jin daɗi da kuma tambaya. "Kai sosai ma Awwal, wallahi kai ne wanda na taɓa furtawa ina so kai tsaye, saboda ni namiji baya gabana, kuma kai ne wanda nake jin daɗi idan ina hira da kai." Tabbas na ji daɗin kalamanta, saboda ko ba komai zan iya canja ta ta haka. Can wajen 2:15 sai take ce mun ga Basma can da alamu fita za ta yi, na ga ta yi wanka ta shirya. Na ce, "Ki je ki karɓo duk wani abu da kika san naki ne, maza yanzun nan, kuma kada ki yi mata dariya, kin ji?" Ta amsa da "Tom, amma ina jin tsoron ta wallahi Awwal, ka san ta girme ni." Na ba ta amsa da, "Ashe ko kin ce na rabu da ke kenan, tunda ba kya son rabuwa da abokiyar shirmanki ko?" Aiko sai ga saƙonta cikin gaggawa: "Ya haƙuri Awwal, to me zan ce mata idan na je yanzu? Faɗa mun, wallahi zan je Awwal." Wani daɗi ne mamaye nan take. "Yauwa Mashkura, ki je ki ce ta baki key ɗin motarki da ATM ɗinki, mom ɗinki ta miki waya ta aike ki kawai." Ta ce, "Tom Awal, ina zuwa, bari na je ɗin in gani."
Haka ta sauka online ta tafi gabatar da abin da na umarce ta, yayin da ni kuma na tsaya ina jiran dawowarta. Masu saurare, bari in dakata a nan, da sannu zan ci gaba insha Allah. Kada ku manta, sunan wannan labarin Labarina, kuma kamar yadda na faɗa muku ya faru da gaske, sai dai na cakuɗa da wasu sigogi ta yadda labarin zai gamsar da mai sauraro. Ku biyo ni domin ci gaban labarin. Na gode. Naku Awal Ilyas Adam, wanda aka fi sani da AIA.